Amma in za a hukunta kidnappers, don Allah kar a yafe masu. In soji suka same su da bindiga a hannu, to su kashe su kawai. Saboda ɗan ta'adda wanda ya buɗe ma soji ko kuma yake kisa bai deserving ya rayu ba.
Ma'ana dai Baka goyon bayan sulhu da su kenan.
A kashe shi. Ina ne ba a yafe masu ba? Zamfara an yafe masu, an yafe masu a Katsina. Ko gwamnan nan Dikko Radda ya yafe masu, amma sun bari? Ba su bari ba. Wannan da ya ɗauke general ɗin yana cikin waɗanda suka yi taron yafiya. Ba rana ta Allah da za ta waye da ba za a kashe mutum ba a arewa, babu. Ko yanzu da muke maka magana da kai, inda za ka karanta jaridun yau, za ka ga an kashe wasu a dazuka. So a arewa za ka iya tsinto mai ilimi sai ka ga yana abu kamar jahili, kuma za ka iya samun malami a arewa sai ka ga kamar bai karatu ba. Za ka iya samun ma wani zai ce maka shi Farfesa ne, amma in yayi wani abu sai ka ga kamar jahili ne shi.
Barista, duk da cewa koke-koken da al'umma suke yi kullum game da yadda matsalan garkuwa da mutane, musamman akan harkar taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, kamar arewacin Najeriya, me za ka iya cewa dangane da wannan matsala da take damun al'ummar arewacin Najeriya dangane da abin da ya shafi tsaro?
To ka san mutanen arewa muna da matsalolinmu na kanmu, muna da rashin fahimta, jahilci ya mana yawa, kuma mafi yawan mutanenmu ba su san hagunsu daga damansu ba. Mafi yawan mutanen arewa, ko sarakuna ko talakawa, ko attajirai ko marasa kuɗi, ko 'yan boko ko waɗanda suke jahilai, in dai a arewa ne, mafi yawan mutanen iri ɗaya suke. So a arewa za ka iya tsinto mai ilimi sai ka ga yana abu kamar jahili, kuma za ka iya samun malami a arewa sai ka ga kamar bai karatu ba. Za ka iya samun ma wani zai ce maka shi Farfesa ne, amma in yayi wani abu sai ka ga kamar jahili ne shi. To haka ma sarakunanmu, za ka ga su ne manyan mutane, amma in suka yi wani abu kuma sai ka ga kamar a talakawa ne ma a shi. To wannan tsari na mutanen arewa dole a gyara shi. Arewa tana cikin matsala sosai, kuma da wannan rashin tsaro ya zo mana sai ya zama cewar mafi yawan waɗanda suke shugabanci, musamman a matakin majalisar ƙasa da kuma matakan gwamnoni da majalisun jihohi, ba su iya magance shi ba. Saboda me? Saboda kaga a Najeriya yau in aka yi taron gwamnoni 36, gwamnoni 19 sun fi sauran. Arewa ke da gwamnoni 19. In aka yi taro a majalisar ƙasa wanda shugaban ƙasa yake da ministoci, in ka tara ministocin Najeriya, ka ɗauki ministoci 19 daga jihohi 19 na arewa, su suka fi yawa a majalisar ƙasa. In ka ɗauki majalisar dokoki na Najeriya da Senate ɗin da kuma majalisar wakilai, in ka tattara su gaba ɗaya ka ware su ka ce 'yan arewa nawa ne, a majalisar dokoki ta Najeriya 'yan arewa sun fi yawa. Amma sai ka rasa me yasa 'yan arewa duk da yawansu, duk da damar da Allah ya ba su, me yasa ba su iya kawo ƙarshen matsalolin da ke fuskantar wannan yanki namu ba? To akwai dalilai. Kaga da farko, waɗanda suke gwamnati, akwai alamu kuma alƙaluma sun nuna ainun cewar wasu waɗanda suke gwamnati, 'yan arewan ma, da hannunsu wajen kawo wannan matsala ta rashin tsaro. Ya kuma nuna saboda me? Ka ɗauki kamar lokacin Muhammadu Buhari, Chief of Defense Staff ɗan arewa ne, Chief of Army Staff ɗan arewa ne, Chief of Air Staff ɗan arewa ne, Chief of Police ɗan arewa ne, shugaban DSS ɗan arewa ne. Amma ba su ne a cewar Muhammadu Buhari da muƙarrabansa don su taimaka wajen kawo ƙarshen a rashin tsaro a arewa. Amma a lokacin su ma abin ya ƙara ta'azzara. Don haka ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga arewan noma ya gagare mu, duk da cewa mu ne yankin da muka fi kowa fili da ingantattun filaye da za mu yi noma. Kuma a arewa ne ba abin da ba za a noma ba. Amma yanzu wa zai je gonan? Tun daga jihar Jigawa inda ma ba ta'addancin har zuwa jihar Kano inda ba ta'addancin, duk sauran jihohin arewa 17 ba inda ba a ta'addanci. To ina za a yi noma? Na biyu, ka ga yadda a arewa kullum in the last especially 3 years, muna iya backdating ɗin shi in the last 8 years, ba rana ta Allah da za ta waye Da ba za a kashe mutum ba a arewa, babu. Ko yanzu da muke maka magana da kai, inda za ka karanta jaridun yau, za ka ga an kashe wasu a dazuka.
Barista, cikin minti 1, ban sani ba akwai wata magana da za ka faɗa wajen ganin cewa an samu a hukunci mai tsauri ko kuma jan hankali ga ɓangaren shari'a wajen ƙara ƙarfafa hukunci ga waɗannan 'yan ta'adda idan an kama su?
Da farko, gwamnati ta samu abin da ake kira niyya mai kyau. Niyya mai kyau na cewar ana son a kawo ƙarshen ta'addanci shine babban ginshiki wajen kawo ƙarshen ta'addanci. Na biyu, a ƙarfafa jami'an tsaro, waɗanda suke munafukai cikinsu a gano su, amma a ƙarfafa su da kayan aiki da kuma ɗaukan wasu waɗanda za su ƙara ƙarfi ko yawa cikin harkar nan na ta'addanci. Amma a fi saya masu kayan aiki wanda suke yawanci na na'ura ne yanzu. Banda wannan, a ba su kuɗi na allowance allowance da kayan da kuɗin da zai riƙe su a dazuka na abubuwan da suke buƙata, ko na takalmansu ko na wasu abubuwa na abinci da allowance da za su aika ma iyalansu. A ba su kuma tabbaci ta hanyar kuɗaɗen nan cewar ko wani abu ya same su a daji, iyalansu ba za su faɗa cikin matsala ba. In aka yi wannan, to sai kuma gwamnoninmu su ƙarfafa sojojin da suke zuwa wannan yaƙin a jihohinsu. Misali, kamar gwamnan jihar Plateau, in dai aka tura rundunar soja zuwa Plateau State, ya ba da ƙarfi ta hanyar tallafa masu da dukkan abubuwan da suke buƙata wajen zama, kuɗi, kaya da duk wani taimako da za a masu. Haka jihar Benue, haka jihar Zamfara, haka jihar Katsina. Kowane gwamna, tunda waɗannan sojojin ba ƙarƙashinsu suke ba, su yi ƙoƙari su ba da tallafin da sojojin za su samu zumma wajen yaƙar waɗannan mutanen. Na ƙarshe kuma, akwai munafukai a cikinmu waɗanda suke cikin gari. Ban sani ba ko ka sani, ana kiransu wai informers. Waɗannan informers da kake gani su ne ainihin munafukai. Informers ɗin nan, inda ba sa nan, watakila da wannan ta'addanci ma da ya ragu. To informers ɗin nan da kake gani ko kake jin su, su ne fetur na wutan da ake kunnawa ya ruruta wutar wannan garkuwa da mutane da ake. To don Allah muna kira ga informers, ko a ina suke, Allah na ganin su kuma su ji tsoron shi. Don Allah su bar ba da information ta yadda ake zuwa a yi garkuwa ko a ɗauke mutum. Kaga ko Janaral Rabe Abubakar, wannan general da aka ɗauke shi, ka san cewar wai informers ne suka biyo shi tun daga nan Kaduna?
wanda aka kashe a
Informers suke ba da labari ma waɗancan da suke Kankiya cewar ga munan mun taho. In ya tsaya a wani wuri, su ce, misali a ce ya tsaya a Zaria, za su ce ga nan ya tsaya. Lokacin da zai tashi sai su ce ya tashi. In ka wuce Basawa, ai ga hanyar da za ta kai ka Kafur, ga hanyar da za ta bi da kai Ɗanja. Sai ya bi nan inda zai fita Malumfashi, suka sanar. A Malumfashin ma an ce ya tsaya, da ya gama abin da zai ya wuce, suka sanar, har sai da ya kai wannan ɗaki ɗaya, wannan junction da zai kai ka garin kucan Kano. Wai a nan ne 'yan ta'addan suka ɗauke shi.
Gidan mutum ɗaya kenan.
A gidan mutum ɗaya. So wannan abin da ake mana, musamman na informers ɗin nan, su daina. In kuma aka gano su, to a masu hukuncin da yake daidai da na kidnappers. Amma in za a hukunta kidnappers, don Allah kar a yafe masu. In soji suka same su da bindiga a hannu, to su kashe su kawai. Saboda ɗan ta'adda wanda ya buɗe ma soji ko kuma yake kisa bai deserving ya rayu ba.
Ma'ana dai Baka goyon bayan sulhu da su kenan.
A kashe shi. Ai ba a sulhu da su. In kai ba inda ba a yi sulhu da su ba. An yi da Boko Haram. Baka ga wani gida da aka gina musu ba a Gombe? Ban taɓa kwanciyar irin ɗakin ba. Kayan da aka ba su ban taɓa sa irin shi ba. Abincin da suke ci, watakila har in koma ga Allah ba zan ci ba. Ba su koma daji ba. Ina ne ba a yafe masu ba? Zamfara an yafe masu, an yafe masu a Katsina. Ko gwamnan nan Dikko Radda ya yafe masu, amma sun bari? Ba su bari ba. Wannan da ya ɗauke general ɗin yana cikin waɗanda suka yi taron yafiya, suka ce sun tuba. To waɗannan abubuwan duka a lura da su. In aka same su sun rungumi bindiga, sojojinmu su bindige su. In aka kama kuma wanda bai da bindiga, a zo a profiling ɗinsu, Alƙalai su musu hukunci. A kira ku 'yan jaridu, ku hasko irin hukuncin da za a yi a kotuna. Duk shari'ar da za a yi, a ce 'yan jaridu na wurin suna kallon me za a yi, kuma a haska ma duniya. Wannan ne zai zama izina kuma ya kawo ƙarshen watakila wannan rashin tsaro da muke fama da shi.
Muna godiya, barista.
DW Hausa, Hausa, Hausa.